Jihar rahotanni na cewa sojojin ƙasar da suka rasa rayukansu a cikin wani hari da 'yan tawaye suka kai musu a jihar Tawa ya ƙaru zuwa 60. Da farko gwamnatin sojin ƙasar ta ce sojoji 29 ne suka rasu a al'amarin. Amma rahotanni daga yankin na cewa an binne gawakin sojoji sama da 60 a jiya Talata. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Rahotannin kafafen watsa labarai, ciki har da na ƙasar Faransa, sun ce akalla gawawwaki 60 ne aka binne a yankin Tiliya na jihar Tawa a gaban idon ministan tsaron ƙasar, Janar Salihu Modi. Janar Salihu ne da ya sanar da cewa 'yan tawayen sun yi amfani da bamamai haɗin gida da kuma motoci masu sulke wajen kai hare-haren. A shekaran jiya Litinin ne dai wasu mayaƙan da ake jin suna da alaƙa da ƙungiyar Alka'ida suka yi wa sojojin kwanton ɓauna. Sakamakon faruwar wannan lamarin, mahukuntan ƙasar ta Nijar suka sanar da zaman makoki na kwanaki 3 a karo na biyu cikin watanni 2. Ko a watan Agusta ma akalla sojoji 17 ne aka kashe a yankin Tilaberi a cikin wani hari da mayaƙan sa kan suka kai. Wani hari makamancin wannan kuma ya yi sanadin mutuwar sojoji 12 a makon jiya. Sakamakon wata yarjejeniyar tsaro da aka kulla a kwanan nan tsakanin ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, aka tura sojojin Burkina Faso zuwa wannan yankin na Tiliya domin ba dakarun Nijar ɗin na musamman horo. Kwararru dai sun ce karuwar tashin hankali a yankin na Sahel zai zama zakaran gwajin dafi ga iyawar wannan ƙawancin ta samar da tsaro a yankin. Mayakan dai sun tsananta kai hare-haren ne bayan gwamnatocin sojin ƙasashen uku sun kori sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na Faransa da ke taimakon ƙasashen wajen faɗa da su. Hakan na zuwa ne kuma yayin da jakadan Rasha a Mali da Nijar, Igor Gromyko, ya gana da shugaban mulkin sojin Nijar ɗin, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a birnin Yamai. Wani abu da ke nuni ga yadda Moscow ke ƙoƙarin faɗaɗa ƙawancinta na tsaro da kuma diflomasiya a yankin Sahel.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da rahoton da ya haɗa mana. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 saura minti, wato ƙarfe 3 da minti 16 a jamhuriyar Nijar da Najeriya. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je Birtaniya, inda Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya soke shirin gina layin dogo na jiragen sama, wato na jiragen ƙasa masu gudu sosai tsakanin birnin London da Manchester. Mr. Sunak, wanda ya bayyana haka a babban taron jam'iyyar Conservative mai mulki ta bana, ya yi alƙawarin gudanar da sauye-sauye ga tsarin tafiyar da harkokin gwamnati na ƙasar. Wato ga Bilkisu Babangida da wannan rahoton.
Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya soke shirin gina layin dogon na jirgin ƙasa mai tsananin gudu tsakanin birnin London da kuma birnin Manchester da ke arewaci. Layin dogon na HS2, kamar yadda aka fi saninsa da shi, zai tashi ne daga birnin London zuwa birnin Birmingham. Mr. Sunak na magana ne a wani taron shekara na shugabannin jam'iyyar Conservative.
I am ending this long-running saga. I am cancelling the rest.
Ya ce zan kawo ƙarshen wannan batu da aka daɗe ana magana a kai. Zan soke sauran ayyukan titin jirgin ƙasa na HS2, kuma a madadinsa za mu sake zuba wani kuɗi fam biliyan 36, wato ƙasa da dalar Amurka biliyan 44 kenan, a ɗaruruwan sabbin ayyukan sufuri a arewaci da kuma yankin Midlands a faɗin ƙasar. Hakan na nufin zuba fam biliyan 36 a aikin da zai kawo gagarumin sauyi na zahiri a faɗin ƙasar.
Real difference across our nation.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To a ƙasar Ghana wasu jigajigan jam'iyyar NPP mai mulki ne suka nuna damuwa game da makomar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2024. Wasu Afriyie Akoto da Francis Addai-Nimoh da ke neman tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen baɗin sun ce da wuya jam'iyyar su ta yi nasara akan abin da suka kira rashin cika alƙawura. Ga rahoton wakilinmu Muhammad Fahad Adam daga birnin Accra.
Duk da yake tsohon ministan abinci da amfanin gona na Ghana, Dr. Owusu Afriyie Akoto, kuma ɗaya daga cikin masu neman tutar tsayawa takarar shugabancin ƙasa na jam'iyya mai mulki ta NPP, ya furta kalamun nasa ne a lokacin yaƙin neman zaɓensa a yankin Ashanti. Wasu na cewa ya ɓallo ruwa, duba da dambarwar zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasar da ke neman yi wa jam'iyya mai mulkin da baibayi. Dr. Owusu ya ƙara da cewa ko da yake dai jam'iyyar tasa ta gaza cika alƙawuran da ta ɗauka, Amma yanzu shi ne kaɗai wanda zai iya gano bakin zaren, kuma yana neman wakilan jam'iyyar su zaɓe shi.
It is clear to me that morale is very, very low. The expectation of our activists.
A bayyane take ƙarara cewa gwiwar magoya bayanmu ta yi sanyi sosai sosai, saboda ba su samu an cika musu burinsu na inganta rayuwa ba. Don haka samun nasarar lashe zaɓe don ci gaba da ɗorewa akan mulki a ƙarƙashin jam'iyyar NPP yana da matuƙar wuya. Ya kamata jam'iyyar mu ta ɗauki maganar cika alƙawura da matuƙar muhimmanci sosai. Don haka duk wanda ya samu nasara a zaɓen fidda gwani ya kamata ya mayar da hankali a wannan ɓangaren. Ina da kyakkyawar fahimta kan matsalolin da suke faruwa a ƙasa, saboda na taɓa zama ɗan majalisar dokoki na wannan gunduma ta Kwadaso. Don haka na san irin ƙorafe-ƙorafen magoya bayan wannan jam'iyyar.
Party delegates, the executives at the polling station.
Shi ma dai a nasa ɓangaren, Mr. Francis Addai-Nimoh, ɗaya daga cikin masu neman tsayawa takarar zaɓen fidda gwanin shugabancin ƙasa na jam'iyya mai mulkin, cewa ya yi duk wanda ya ce yanzu akwai haɗin kai a cikin jam'iyyar, to yana yi wa kansa ƙarya ne kawai. Yayin da sauran jam'iyyun siyasa a ƙasar ta Ghana, musamman babbar jam'iyyar adawa ta NDC, suka kammala zaɓen fidda gwaninsu na shugabancin ƙasa lami lafiya, inda tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya yi nasara kuma yake daku. Zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasa na jam'iyya mai mulki ta NPP, wanda aka fara a baya kuma za a kammala a watan Nuwamba, ya tayar da ƙura sosai har sai da guguwar ta yi awon gaba da ɗaya daga cikin 'yan takarar, Alan Kyerematen, wanda ya yi murabus daga jam'iyyar domin tsayawa takarar shugabancin ƙasa a matsayin ɗan takara mai zaman kansa a zaɓen gama gari mai zuwa na shekara ta 2024. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka koma jamhuriyar Nijar, gwamnatin sojin ƙasar ce ta hana fitar da iskar gas zuwa ƙasashen waje har zuwa wani lokaci. Ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin samar da wadatacciyar iskar gas a cikin gida. Daga Maradi ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A jamhuriyar Nijar kin dai, duk da cewa ana samar da iskan gas ko gas na girki a cikin ƙasar, ba kowane ɗan ƙasa ke amfani da shi ba, duba da yadda farashin gas kin ya gagara mai ɗan ƙarfi. A kowane lokaci ana ganin yadda gwamnatocin baya suka yi ta kokowa na ganin an samar da shi a cikin farashi mai rahusa domin amfanin kowa da kowa, sai dai hakan ta huskara duba da yadda ake samun yankewar gas kin a cikin ƙasar, saboda wanda ake fita da shi ya fi wanda ake bari a dan amfanin cikin gidan yawa. Domin magance wannan matsala ce hukumomin ƙasar suka ce sai gida ta ƙoshi ake ba dashi. Don haka, in ji wata sanarwa da ofishin ministan kasuwanci ya fitar, wace kuma hukumar kwastam ko ta nanata, ba wani ba fita da gasken na girki waje, inda ta ce a wadata kasuwannin cikin gida tukun, in yayi yawa a nemi izini a fitar da shi waje. Matakin da 'yan ƙasar da dama ke cewa ya musu daɗi, sai dai kuma suka kira ga hukumomin da su rage farashin domin amfanin na kowa da kowa.
Mun ji daɗi sosai wanga hana fita da gas da aka yi, masha Allah. Gaskiya a farko muna sayan shi jika 2, 2 ba 50. Yanzu sai ga kwatsam ya koma jika 3, a 3.5 ma ana samun shi. To fatan mu shine dai tunda yanzu an tsaida fitar da shi waje, to farashin shi ma a rage ya koma ma 300 ko ƙasa ma da haka nan, da yadda kowa zai samu mai amfana, tunda abu na ƙasa ne, to 'yan ƙasa su san suna da arziki cikin ƙasarsu.
Muna fatan hana hidda shi da aka yi nan ga zai kenan za mu ƙara wadata da shi kenan. Nan muna fatan yanzu kuma a rage mu samu sauƙi, kuma muna roƙo ga wannan gwamnatin ta duba, ta lura, ta sanya ido wajen dokar da ta kafa, doka wadda kowa zai biyar ta. Kowa duk inda mutum ya tafi wuri guda haka nan zai sayan gas.
Gaskiya tsari ne wanda yake mun ji daɗin shi sosai, saboda wannan tsari ne na kenan yanzu 'yan ƙasa za su amfana da shi sosai da sosai. Duk da dai dama can wurin ba wata matsala ake fuskanta ba tashi. Sai dai kiran da muke a gwamnati, yadda ta yi ƙoƙarin dakatar da fita da gas in ga, ta yi ƙoƙari kuma ya zamana farashin gas in ga ya faɗi. Saboda yanzu misali ɗan kilo 6 ana sayan shi jika 3 ba 50 kenan, ɗan kilo 12 kenan kun ga yana iya kai 5.5, tana yawa ma har kusan 6 ma zai iya kaiwa irin su 6 ba 50. To kenan yanzu addu'ar da muke yi, gwamnati ta samu ta sabke farashin nan na gas. Ya zamana tun da an yi hakan ga farashin shi ya rage yadda 'yan ƙasa za su ji daɗi sosai da sosai.
Sai dai kuma a kowace shekara a irin wannan lokaci kamfanin tatar man fetur na ƙasa Soraz na dakatar da aikin shi na kusan watanni 2 domin gudanar da 'yan gyare-gyare da kuma ba injina damar futawa. Ta haka ne ake daina fita da iskan gas kin har zuwa lokacin da kamfanin zai koma aiki. Jamila Isufu, BBC Hausa daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To 'yan uwa da abokan arziki na ci gaba da miƙa sakonnin ta'aziyya da kuma alhini game da rasuwar fitacciyar 'yar wasan kwaikwayon nan a fina-finan Kannywood, wato Hajiya Binta Ola Katsina. Ta rasu ne bayan wata gajeriyar jinya jiya da daddare a gidanta da ke cikin birnin Katsina. Ga dai abin da wasu makusantar marigayiyar ke cewa game da rasuwarta.
Ni Hajiya Binta Ola dangantaka ta da ita tun kamin ta haifi Amina muke aminci da ita. Yan fata Ubangiji kai mata rahama, Allah ka sada maka aljanna firdaus. Aikin maulidi na zo ne har na gama tuya funkaso muna magana da ita, sai ta shigo ɗaki misalin ƙarfe 3, sai ta ce a tado yara. Aka tado yara, ta ce a sa musu abinci. Sai wannan wanda ɗanta ke kuka, sai ta kira ni, ni ina waje, ta ce mamiyo mamiyo zo ki ga ikon Allah. Na zo na same ta ta yi haka, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana kan kujera sai ta faɗo, sai na rungume ta, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To daga nan sai na ji git.
Ni mama uwa ce wurina, ta ɗauke ni tamkar ɗiyarta. Na zauna da mama tun shekara 3 da wani abu, ta riƙe ni tamkar ɗiyarta. Duk kukan da zan kawo ma mama za ta share min hawaye na. Allah ya ji kan mama, Allah ya gafarta wa mama. Halin mama na gari ya bi ta. Tabbas mun wuni da mama lafiya lau, muka wuni da mama. Har dare har muka gama abincin maulidi.
Sunana Amina, ɗiya ga marigayiya. Allah ya ji kan mahaifiyata da Allah ka yafe masu. Allah ka sa iyaka wahalar ta kenan. Allah ka ba ta ikon ansa tambayar kabari. Amma ƙarfe 2 lafiyar talau ce zuwa dai ƙarfe 3 Allah ya yi nashi ikon. Tunda ta haɗa duk kayan maulidi, ta haɗa komai, ta ce da asuba a zuba a take away. Tunda ƙarfe 6 ake zuwa ake mata sabka alƙur'ani ne, sai a yi wa'azi, sai a yi addu'a, kowa ya tashi. Duk shekara haka take yi, tunda Allah ya sa ne wayo na san haka.
Wannan rashi mu muka yi shi, ni ɗan ɗa ne ga Hajiya. To duk abin da Hajiya za ta yi sai ta kira ni. To jiya ina nan ciki ne har ƙarfe 12 da wani abu na dare. Muna soye-soye, ta ce a soya wannan komi kayan da maulidi dama ita in za ta yi hidima ko ta mace ce tana ba ta muhimmanci.
Wani makusancin marigaya Binta Ola Katsina kenan. To yanzu kuma kai tsaye muna tare da Muhammad Abdu wanda zai wato gabatar da labarin.